Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yau ne muka ce za mu fara wannan abin insha Allah. To gashi yanzu, da farko dai gashi dai course ɗinmu shine na web design and development. Ga dukkanin abubuwan da za mu yi nan a ƙasan agenda. Na farko, how to make any kind of website you like, how to make web-based application, how to get free domain, how to host your website for free, sannan kuma how to create YouTube channel. Eh, wannan insha Allahu gaba ɗaya muna da mun san duk yadda za mu yi su, kuma duk za ku gani idan kuka bi mu a hankali insha Allah. Amma yanzu bari na ɗan muku ɗan taƙaitattun bayani a kansu kafin sannan mu fara dukkanin abin da za mu yi. Na farko wannan how to make your website you like, shi wannan dai za mu nuna muku yadda za ka haɗa kowane irin site kake so. Idan misali kai mai shago ne haka, za ka iya yin normal website ɗinka, ka sa kayayyakinka a kai da sauransu, kana tallata su. Idan misali a ce irin ke mai snack ce da sauran abubuwa dai, meat pie ɗinnan da ake samosa da waye da sauransu dai, za ki iya yin ke ma website ɗinki haka wanda za ki rinƙa tallata kayayyakinki. Idan ma so kake ka rinƙa ansa kamar wani tallace-tallacen kamfaninnika ko na wasu mutane kana ɗorawa, duka ne za ka iya yi. Amma so kake ka yi irin na dai kawai dai family and friend, ka ɗan sa wani saƙo mutane su hau su gani, ko kuma kawai wanda za ka rinƙa saka bidiyo haka a rinƙa hawa ana kalla, ko hotuna dai, duk dai abin da dai kake so. Kowane website da ka gani na duniya nan, in dai kana sha'awar shi, to insha Allahu in ka bi mu a hankali za ka iya shi insha Allah. Ba sai na gama faɗa muku kowanne ba, za ku san su duk dai, kun san iri-iri, kuma kowa da irin burin da yake ranshi. Sai na biyu shine how to make web-based application. Shi idan aka ce wannan web-based application ɗin ba komai bane ba, illa dai application ne ake yin shi amma kamar a matsayin website misali, ko kuma website ne a matsayin application. Idan zan ba ku misali, kamar idan na ce calculator. Kowa dai ya san calculator wani application ne a waya normal za ka yi lissafi da shi. To amma me? Da wannan za ka iya hawa kan intanet ko kuma ka ƙera ta da kanka, ka yi programming ɗinta, amma sai ka saka ta a kan intanet yadda kowa zai iya ɗaukar. Domin misali kamar a ce www.mycalculator.com haka dai, ya dai danganta. Mutum yana zuwa sai ga to wannan ai calculator ce, ba wai shafin website bane ba. To irin su ne web based application. Misali za ka yi wani chatting app naka haka da sauransu, ko kuma dai ɗan dai wani application dai mai kyau dai haka dai, wanda dai duk kake so ka ga dai za ka iya yi a kai. Misali ƙaddara kamar a ce yanzu Binance haka ko KuCoin ko Coinbase, kun san duk suna da app, sannan kuma suna da website wasu daga cikinsu. To irin wannan sai ka ce a ka ga wannan application ɗin su ma suna da website. To wannan wallet ɗin tasu da suka yi su ake kira da web based application. Haka dai akwai misalai dai iri-iri da sauransu. Sai kuma na uku shine how to get free domain. Eh to wannan tabbas dama tun a baya na gaya muku ma'anar domain. Kamar sunan nan da za ka sa, misali www.google.com shine domain. Misali kamar a ce sunanki Amina ko sunanka Ahmadu ko wane ne da sauransu dai, sai ka sa www kamar ahmadu.com, ko kuma ka yi wani website ne na irin ba da signal na crypto haka da sauransu, sai ka siya kamar www.ahmaducryptosignal.com. Ya dai danganta. Idan ke mai snacks ce misali, sai ki sa www.aminasnacks ko aminakitchen.com. Duk da ya dai danganta da abin da kake so. To dama already wannan shi siyan shi ake a normally. To amma kuma akwai wasu kamfaninnikan da suke ba da shi kyauta. Normally za ka je ka same shi a kyauta yadda kake so, kuma zai ma aiki yadda wancan zai ma, shi ma wannan zai yi ma. To amma dai sai ka yi aiki da shi ne shine za ka fahimci ma abin da ake nufi da na biyan da kuma na kyautar. Amma dai a yanzu dai farawa ka dai in ka sa na kyautar da ka yi aiki da shi, ba ka da damuwa in sha Allah. Sai na huɗu shine how to host your website for free. Shi ma dama na gaya muku domain daban wannan sunan, sannan kuma shi kuma hosting na website shi ma za a ware ma guri misali. Tun yanzu idan akwai waɗanda suke da aiki da kamar Gmail, irin Gmail Drive ɗin nan ko kuma Google Cloud da sauransu, za su san yadda za ka sayi gigabyte space space na disk da sauransu. To shi ma kamar haka yake. Misali za ka iya siyan 1 gig, za ka iya siyan 10 gigabyte ko 100 gigabyte ko even 1 tera ma da sauransu. To shi ma wannan hosting ɗin duk dai Haka ake siyan shi na kuɗi ne, amma akwai inda za mu nuna muku shi inda za ku same shi kyauta. Za ku ɗaura dukkanin abin da kuke so, komai nauyin shi in sha Allah, kuma zai muku aiki yadda ya kamata. Za ku ji abin kamar ya za a ce ga na kyauta ga kuma wanda za su yi aiki iri ɗaya. Amma dai sai dai ka yi aikin dai za ka gane me ake nufi sosai in sha Allah. Sai kuma na biyar shine how to create YouTube channel. To already dai kusan kowa ya san YouTube. YouTube normal za ka hau ne ka kalli bidiyo a kai da sauransu. Duk da haka ne ma dai normal za ka kalli bidiyo haka. Wani lokacin ga tallace-tallace da sauransu. To wani in ba shi da website sai ya ga ya hau YouTube yana ɗora videos da sauransu. To amma ko matsalar shi YouTube iya bidiyo kaɗai za ka iya sawa. Yanzu ƙaddara ace kana so ka isar da wani saƙo na wani rubutu ka sa wasu hotuna ba bidiyo kake so ba. Ka ga ba ka da wannan damar da sauransu. To shi sa yanzu idan ka iya website sannan kuma ka zo ka iya YouTube channel, to ka samu ƙarfi sosai saboda akwai wasu abubuwan da ake a ɗauko bidiyo daga can wanda ka sa a YouTube ɗinka sannan ka kawo shi cikin website ɗinka a kalla. Da kuma wasu abubuwan da mutane suke tunani akan YouTube, misali sun ce ana samun kuɗi, ana waye da sauransu. Eh, duka haka ne ana samu. To amma dai za mu gaya muku su ma suna da dokoki tunda ba kawai haka nan za su yi ta ɗiba kuɗi suna ba mutane ba. Akwai wasu tsare-tsare da ake bi wanda sai mutum ya cika sharuɗan nan sannan shi ma zai shiga ɓangaren monetizing da sauransu dai, sannan kuma sai ya fara jin wannan. Amma kada ku damu, babu gaggawa in sha Allah komai za mu yi shi da ikon Allah. To bayan mun gama da waɗannan dai zan dawo na farko shine how to make any kind of website you like. To wannan shine babban aikin ma. Yanzu za mu shiga ciki mu ga menene shi da sauransu dai in sha Allah, daga nan kuma sai mu fara aiki sosai. To ga shi nan ma aka ce what is website? Bara mu gani. To na farko za ku ga an fara da web pages ne. Misali an ce web page kamar wani shafi ne misali wanda server take ba da shi idan ka yi requesting da sauransu dai za ka yi generating ɗin shi. Kamar na ba ku misali da shafin Google. Kana sa google.com za ka ga kawai ya zo ma da inda za ka rubuta searching ɗinka sannan kuma ka danna search. To wannan shi ake kira da web page kuma guda ɗaya ne. To amma bayan nan kuma idan ka danna search ɗin nan sai ga ya kuma kai ka wani shafi na Google wanda zai zubo ma duka bayanan abubuwan da ka sa, misali search result ɗinka a ƙasa da sauransu. To kun ga ya zama kamar wannan ga shafin farko ga shafi na biyu. Idan ma ka danna ɓangaren images shi ma sai ga ya buɗo ma ya zubo ma hotuna. To shine a ƙasa kuma za ku ga an sa ma'anar asalin website ɗin gashi nan. Shi website ɗin abin da yake nufi kawai haɗaka ce ta shafuka na intanet. Misali ba za a ce shafi ɗaya kawai intanet ba ne ba. Idan aka haɗa misali wannan home page ne, wannan profile page ne, ko wannan search result ne, wannan images page ne da sauransu da sauransu. To wannan haɗakar ta shafukan nan shi ake kira da website gaba ɗaya. Amma normally ko website manhaja ce wacce ake mutane suke zuwa domin biyan wata buƙata. Yanzu maybe na baku misali kamar Facebook. Normally za ka hau Facebook tunda akwai shi a browser. Za ka hau Facebook ɗinka ka yi chatting ɗin ko ka yi posting ɗinka dai duk dai da abubuwan da suka kamata. To dai abin da ake nufi kenan da shi. Sannan kuma shi website yana da wata ƙa'ida guda ɗaya. Ba za ka taɓa iya visiting ɗin website ba ko ka ga wani shafi na intanet sai ta browser. Muna da browsers iri-iri. Akwai Safari, akwai Chrome, akwai Edge, akwai Opera, duk dai da sauransu dai za ku yi ta ganin su dai su wani Brave ne haka duk dai akwai browsers iri-iri. To ya danganta kuma kowace browser akwai irin ma'anarta da amfaninta saboda wani zai ce sai browser kaza ta fi mai daɗi ko idan zai hau website kaza browser kaza ta fi ba. Eh, daman daga kowacce da irin functionalities ɗinta da komai. To yanzu mun gama da website, bari mu koma gaba mu gani. To ga shi nan ma misalai da na gaya muku na web pages da kuma website. Kun ga web page ga shi nan ƙwaya ɗaya, sannan kuma website ga shi nan collection of pages. Sai types of websites. To dole dama yawanci komai irin wannan yana da rabe-raben shi da sauransu dai da category. Yanzu za mu gansu in sha Allah. To ga su nan za ku ga kawai ga kamar kwamfuta ce www. To kowanne za ka iya accessing kamar a baya dama na faɗa muku cewa Maybe ka ga na e-commerce, business website, portfolio, media, non-profit, educational, entrepreneur, to kowane iri za ka iya in sha Allah. Idan kai malami ne, malamin makaranta ne, ko kuma kai mai provision ne, ko kai irin mai dai sai dai kayayyaki ne haka. Guda ma irin wani abu kamar kun ga yanayin Jumia ɗin nan. Kai ma za ka iya yin website irin na Jumia. In ka ga dama za ka yi na chatting app wanda kawai mutane da sauransu. Yes, kamar Facebook ɗin nan. Za ka iya haɗa irin shi ka rinƙa ba mutane links suna hawa suna yi da sauransu. In ka ga dama za ka iya yin kai ma wallet ɗinka misali, wanda normally za a iya transaction ko kuma swapping da sauransu dai. Su 'yan crypto da sun san harkar su, bara mu rabu da su. Bari mu ƙara gaba. To ga shi nan, differences between web designer and web developer. To tabbas a nan gurin ma akwai wani abu. A duk yayin da mutum ya fara harkar website sai kuma ya ji ana web designer, web developer. To sai kan mutum kuma ya ruɗe ce, a'a, to ni a wane ma tsarin nake ne? Yaya nake ne da sauransu. To ni web designer ne ko kuma web developer? Mutum zai ta wannan tambayoyin, sannan kuma in ba an buɗa mai an gaya mai abun ba, wani sai ya ga yana ta tunani shi bai ma san a wace matsaya yake ba. Amma abun mai sauƙi ne. To ga shi nan a hannun dama, a hannun hagu za ku ga an yi web designer. Shine kamar a ƙasa aka sa digital design, aesthetic, typography, color palettes, branding, photography, illustration da WordPress. To shi dai na baku ma'anar web designer. Web designer kamar wanda zai yi aiki da wata software ne. Akwai idan za ku san drag and drop. Ba wai wanda zai zauna ya rubuta coding da hannun shi ba normally. Saboda shi normal a general website wannan ɗin shi rubuta shi ake yi. Za ka yi aiki using the tags da sauransu, HTML, CSS da JavaScript duka ya rubuta site ɗinka. To amma shi kuma mai web designer sai dai ya aiki da wasu software kamar akwai Publisher ne, ana haɗa website da ita, duk da yanzu wannan old model ce. Amma dai wacce take tashe yanzu akwai WordPress. Tabbas kusan aƙalla 70% ma na wasu website ɗin yanzu a duniya da WordPress aka yi su. Kuma za ka ga sun fita sun kyau sosai yadda ba ka tunani. Amma dai me, idan ace ka iya WordPress drag and drop wanda za ka janyo hoto, ka janyo guri, ka janyo text box da sauransu ka ɗaɗɗora, ba ka san me a ba. To wataran kuma idan aka samu matsala, kai ka haɗa website ɗin sai dai ka zama ɗan kallo. Sai dai an kira wani can developer ya zo sannan sai ya bincika baya ya ga me ya faru ne da sauransu sai ma gyare gyare. To amma idan ka iya wannan, ka san me yake faruwa a ciki, to in sha Allah, to ko ka zo ka ce ba ka son coding da sauransu, to in sha Allah abun ba zai baka wuya ba. Sai a gefen hannun dama za ku ga an yi web developer. Shine za ku gani build and structure the website with what? Functional HTML, CSS and JavaScript. Shi zan muku bayanin ɗin HTML ku gan shi. Shine wanda ake rubuta basics na website ɗin. CSS kuma ake styling, a saka kala, a juyar da rubutu, a mai da shi lanƙwashashe, italic haka dai dai da sauransu. JavaScript kuma shine za ka sa function in ka danna madanni ko kuma in ka ja wani gurin dai ka ga abin da kake so ya faru. To shine dai kawai bambancin su. Web designer wanda zai aiki da wata software drag and drop kawai ya rinƙa haɗa website ɗin shi. Kuma web developer wanda zai zauna ya rubuta website ɗin da hannun shi, shine web developer. Ga su nan za ku gani a nan ɓangaren shi ma nan ga design nan kaloli ne da sauran shi. Kuma developer za ku ga jQuery, JS, PHP, HTML and CSS, Ruby, Python, duk nan wasu programming language ne. Amma waɗannan guda uku za mu taɓa a ciki in sha Allah. Amma duk wannan ma na haɗa website ne, za ku ji su daga baya. To ga shi nan difference between front end development and back end development. To shi ma wannan yana ɗan confusing ɗin mutane. Idan ka zama designer ko developer na ɗaya kenan, ka san a wace matsaya kake. To sannan kuma akwai front end development, sannan kuma akwai back end development. To shi ma mutum sai ta tunani wanne ne? Bara mu gani. To ga shi nan a gefe front end development. A taƙaice idan zan ba ku shi, idan aka ce front end, wanda zai zauna kamar yanzu ka yi aiki da HTML da CSS sannan kuma da JavaScript. Ka rubuta static page ko kuma dynamic ne.
Amma a shafin intanet zai dinga aiki. Idan mutum ya visiting ɗin site ɗinka, zai danne, kamar dai na baku misali, ace ka yi calculator ka sata a website. Kaga mutum zai ta danne dannen shi a wannan shafin, ya ta solving ɗin amsoshin shi da sauransu. To amma me idan aka zo shi ko ɓangaren back end? To shi kuma back end development, shi kuma bari na baku a taƙaice. Kamar yanzu misali ka yi register a Gmail ko kamar normal ma Facebook. Ka san Facebook za ka iya barin shi watanni ma ba ka hau ba. Kana dawowa in ka hau browser ka ko application ɗin, in bashi ma a ce a browser, sai kawai ka sa login ɗinka da password, kawai sai ga ya kuma buɗewa. Ah, to sai ka yi tunani kuma sai ka ga ka buɗe ma a wata wayar yayi. To ya aka yi suka san cewa kai ne? To akwai wani sirri a baya. Ko za ka yi tunani, eh, maybe akwai wani gurin da yake ajiye wannan saƙon naka. To shi ake kira da back end development. To ga languages ɗin nan na front end, za ku gani akwai HTML da kuma CSS, sannan kuma da JavaScript, ga wasu nan a ƙasa ma. To bayan nan na back end akwai PHP, Java da sauransu dai, da haka dai duk dai da su ake aiki. Ga wani misali ma, misali kamar a ce waya. Za ku ga mai gyaran waya misali, kawai wani zai iya saka ma screen normally da irin mic da sauransu. Eh, wannan za a ce mai kamar front end ne. Shi kuma mai back end kuma shine wanda zai je shi asalin board ɗin na wayar, idan ka buɗe na ƴan mutsi-mutsin abubuwa irin su gidan memory, su IC da waye. To wanda suke sa injina su haɗa musu wannan abubuwan mutsi-mutsin, su assembling ɗin wannan circuit ɗin. To su ne masu back end. To kaga kai mai gyara normally a nan ba ruwan ka da wannan abun. In ya lalace sai dai ka je ka siyo sabo, a ce injin waya ya mutu. To amma kuma akwai shi kuma wanda ya iya sa screen ɗin, sannan kuma yana aiki kuma a ɓangaren shi injin waya da sauransu. To idan ka iya wannan gaba ɗaya, shi kuma abin da ake cewa kamar a can ka iya na front end development sannan ka iya na back end development, to wannan kuma su ake kira da full stack developer. Kaga in aka ce full stack, ka iya can ka iya nan gaba ɗaya, duka biyu ne. In kuma ka ga dama za ka iya yin ɓangare ɗaya sannan kuma ka ƙyale ɓangare ɗaya. Amma dai kusan dai za ku ga kusan kowa dai ya fi iya front end na farko, saboda shi ne za ka yi mutane su gani da sauransu. In ba a ce a kamfani, kamar yanzu a ce kana aiki a kamfanin Facebook, to maybe in ka ga dama ba ruwan ka da front end, kawai ka yi aikin ka kawai a cikin ɓangaren database ne, na back end ne kawai, me ake so a ɓoye, me ake so a samu daga gurin mu, kawai shi ke nan. Amma a normal kai ne za ka yi site ɗinka, ka ga kai za ma ka buƙaci ma ka iya gaba ɗaya dai, saboda ka san me yake wakana can da can ko da ko ta kwana. To mu dai dama na gaya muku front end za muyi in sha Allah. Ga shi nan. Za ku ga ga misalansu nan, dama na ba ku su HTML, CSS sannan kuma da JavaScript. Su ne na front end wa'inda za muyi. Kuma su ma full za ka haɗa website ɗinka yadda kake so, kai abin da kake so da ikon Allah. Ga misalansu nan, za ku ga a hannun hagu na farko ga HTML, ga irin coding ɗin shi nan. Na tsakiya ga shi nan CSS ne, ga irin coding ɗin shi nan. Sannan na ƙarshe shi kuma JavaScript ne. Shi ma ga samfurin coding ɗin shi nan. Sannan kuma da ƙarshe za mu nuna muku yadda za ku iya haɗa website na wayoyi daban-daban. Misali kamar idan mai kwamfuta ko mai laptop ya yi accessing ɗin site ɗinka, to zai gan shi, ba zai gan shi normal yadda mai waya zai gani ba. Idan mai tab ne, shi ma zai gan shi ya canza a kamar zubin tab ɗin shi. Sannan idan mai irin desktop ne ko mai irin TV, tunda kun san yanzu ana jona website a TV da sauransu, plasma ɗin nan, to shi ma akwai irin yadda zai gani. Duk za mu nuna muku wannan in sha Allah. To da ƙarshe dai nake cewa daga nan dai za mu dakata in sha Allah, sai mu shiga cikin asalin course ɗin da za mu yi dai.